Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yabo da godiya tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan gidan rediyo naku mai albarka. Tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Mu kuma Allah ka ƙara mana soyayya da ƙauna ta ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Al'ummar jihar Kano, al'ummar Najeriya da waɗanda suke jin mu ta manhaja ta zamani a duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, na farko dai abin da nake so in sanarwa da 'yan Najeriya shine dukkan abin da mai girma Nuhu Ribadu ya yi ko kuma ya faɗa, ina tabbatar maka magana ce sahihiya, kuma magana ce ina so in gaya maka wacce take fitowa daga bakin mutumin da ya san kima da mutuncin alkawari. Babu shakka waɗannan mutane da aka zo aka mika su, wannan shine tabbatar Nuhu Ribadu ina da kishin zaman lafiya, ina da kishin wannan gwamnati ta Ahmad Bola Tinubu, sannan ina da kishin al'umma arewacin Najeriya. Wannan abu ba ƙaramin hoɓɓasa ba, mutum 100 da wani abu. To, irin wannan lokaci dama na daɗe ina gaya muku, nake cewa kusan maganganun da muke yi da mai girma NSA ba na iya gaya muku idan ba ya tabbata ba. To, irin wannan a hankali sannu a hankali ina wa 'yan Najeriya watan albishir, ina wa kuma 'yan North West albishir, ina wa 'yan North East albishir. Wannan yake dai ba tashin hankalin a nan yafi yawa ba, da arewa maso yamma da kuma arewa maso gabar ba. To, ina tabbatarwa da al'umma yanda Nuhu Ribadu ya mai da hankali akan wannan ɓangare da kuma ɓangaren Najeriya gabaki ɗaya. Ina wa al'ummar North West watan albishir da su da 'yan North East, insha Allah bi iznillah saura ƙiris, bi iznillah komai zai zama daidai, domin aiki ike ba ji ba gani, sannan kuma umarni yake bayarwa dare da rana. Duk inda iji yaya abin yake, zai ce a kai ɗauki, me ake buƙata na game da maganar tsaro, wanne makami ake buƙata, me ake buƙata. Sannan dandanan ya umarci kwamandan Air Force cewa waje kaza, domin ana nuna masa a cikin kwamfuta, waje kaza ga yanda suke sun taru ko suna yin meeting ko suna wani abu. A nan take zai ce a kai hari wajen. To, shi yasa ina wa 'yan Northwest watan albishir, in Allah su ya da noma da bacci ido biyu, bi iznillah Nuhu Ribadu ya ɗau alwashin da ƙarfin ikon Allah ba da ƙarfinsa ba. Insha Allahu nan gaba kaɗan gwamnatin Bola Tinubu, mu dama da haka muke ƙalubalantakarsa wajen baya mai da hankali akan harkar tsaro, domin inna Ribadu ya mai da hankali akan harkar tsaro, da a ce tun farko haka ne wannan gwamnatin, ai ba za mu kalubalante ta ba. Amma yanzu kaga duk mutanen kirki, Nuhu Ribadu addu'a muke masa da fatan alheri. Mun tabbata kusan cewa a cikin kashi uku, kashi ɗaya na ɗaukan nauyin gwamnati wallahi Nuhu Ribadu ina ɗauka. Kuma iga burinsa iga talakawa sun samu zaman lafiya, burin Ribadu iga talakawa suna noma, burin Ribadu iga daga gari zuwa gari, babbar hanya zuwa ƙarama ana binta ba tare da an tsare ta ba. Kuma in Allah ya so ya yarda, kaga waɗannan informer ɗin, sai ka waye gari yanda za ka nemi waɗannan 'yan ta'addan ka rasa, haka za ka nemi informer ɗin nan ka rasa. Yanzu informer ɗin da suke hannu, ina jin akwai wajen 70 da wani abu. Wannan informer ne suna nan suna hannu a ƙarƙashin watan tsaro na jami'an tsaro. Kuma An kama su mutum 70 da wani abu.
Wai an kama su kenan?
Wannan Ribadu ne ba da umarnin cewa kowane ne aka baza jami'an tsaro, da kuma sake samun wasu mutane a cikin mutane musamman ike ɗaukan nauyinsa aljihunsa don a samu bayani a kakkamo su. Za an kama mutum 70 da wani abu a ƙarƙashin ofis ɗin Nuhu Ribadu, a ƙarƙashin umarnin Nuhu Ribadu, domin abin da ya sa a matsayinsa na NSA, kaga dukkan wani security ina ƙarƙashinsa, kamar DSS da sauransu, kuma su ne dama masu Kawo labari ga abin da ake ciki. Allah ya saka jami'an tsaronmu da alheri, shi ma Nuhu Ribadu Allah ya saka masa da alheri. Don haka yanzu aka fara ganin hasken tsaro, kuma da yarda Allah subhanahu wata'ala, Nuhu Ribadu, wallahi duk irin haushin da muke ji na shugaban ƙasa da irin yayi kamar banza da harkar tsaronmu da ta dame mu, wannan mu muka ba shi goyon baya. Nuhu Ribadu ina nan zai yi ƙoƙarin ya ɗinke wannan ɓaraka, domin duk ranar da aka ce mun samu zaman lafiya, mu ba ruwanmu da wata kwalta, ba ruwanmu da wani abu. Abu biyu ya dame mu. Kaga tsaro ɗin nan ya fi damun mu mu fiye da kowa, saboda tsaro ya lalata mana tattalin arziki, babu noma, babu kasuwanci, babu zamantakewa, babu duk wani abu. Kasan duk wannan ina ƙarƙashin zaman lafiya. To idan Allah Ubangiji yanda Nuhu Ribadu ya ɗauki alwashi wannan, duk insha Allah da kanan kafin kakar zaɓe Nuhu Ribadu zai yi maganin abu. To kaga sai mu komo sannan mu zo mu ce to ai Nuhu Ribadu jagora ne na gaskiya, jagora ne mai amana, jagora ne da dole ne mu bi shi sau da ƙafa, mu goya masa baya, mu 'yan arewacin Najeriya, domin ɗan arewa ne. Babu shakka ba a taɓa yin NSA wannan isan abin da yake yi ko a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. NSA ɗin da aka yi je kana yi ka ne, saboda menene? Duk sojoji ne, musu suka ringa yi a junansu saboda ba su san tsaro ba. Nuhu Ribadu ɗan sanda ne, ya san tsaro, domin duk tsaro a hannun sanda yake. Shi soja umarni ake ba shi ije ya yaƙi.
Harbi kurum.
Harbi kawai, shi abin da aka koya masa kenan. Shi kuma Nuhu Ribadu an koya masa bincike, an koya masa bin kwakwafi, abu mai laifi daga nan har ko ina ana nan ana bin sa har sai laifin ya tabbata a kansa, ya yi laifin, sannan sai a kamo shi da laifin.
Amma a sojojin ma fa.